Masoyan Zainab mai agogo, kuna ina? Sakonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Dokar da ku da maza ku iske lokaci na, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Girman Kai, inda muka yi muku alkawarin za mu karanto wasu saƙonnin da kuka aiko dangane da wannan labari. Kuma za mu fara ne da saƙon Nafsi Baby daga Saudiya, inda ta ce, "Masha Allah my auntie. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa abin da muka saurara ya amfane mu baki ɗaya." Hamis Ali kuwa cewa ya yi, "Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka tashar ku ta White Blood Multimedia, amin." Hadiza Yakubu cewa ta yi, "Assalam, masha Allah Aunty Zee, gaskiya muna godiya sosai da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mun ƙaru da wannan littafi akan mutunta ɗan adam. Godiya ga marubuciyar littafi da ma'aikatan White Blood Multimedia." Maimuna Tinni cewa ta ce, "Masha Allah Zee, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, duniya makaranta." Ita ko Safarawu Yahaya Muhammad cewa ta yi, "Masha Allah, muna godiya Aunty Zee mai agogo, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan littafi ya faɗakar akan mutane masu wulaƙanci da son abin duniya. Suna ganin kamar Saif ba shi da komai, amma sai ga shi ashe arzikinsa suke ci, muna godiya." Dr. Maryam Muhammad Alhassan kuwa cewa ta yi, "Masha Allah, thank you." Rabi Haladu ta ce, "Masha Allah, short story, but so interesting. Thanks Aunty Zee." Aisha Abubakar ta ce, "Masha Allah, godiya sosai. Gaskiya labari ya yi daɗi sosai, Allah ya raba mu da girman kai, Allah kuma ya saka da alkhairi Aunty Zee." Fatima Abdullahi cewa ta yi, "Masha Allah, Anti Zainab, a gaskiya kina ƙoƙari, Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da tausayi. Allah ya ƙara muku lafiya ke da abokan aikinki. Allah ya kare ku, ya sa mu yi amfani da abin da muka fahimta. Allah ya kare mu da son zuciya, amin." Zainab Musa ta ce, "Very interesting novel, thanks, Jazak Namesake." Hissa Alhissa ta ce, "Masha Allah, godiya ta musamman ga Aunty Zee tare da marubuciyar littafi. Allah ya ƙara lafiya da basira, mun gode sosai." Halima Abubakar ta ce, "Masha Allah, muna godiya." Ummu Aisha cewa ta yi, "Salam Aunty Zee, a gaskiya na ji daɗin littafin kuma na ɗauki darasi da dama. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara ɗaukaka." Rainatu Abdullahi cewa ta yi, "Masha Allah, laifin daɗi ƙarewa. Dubin gaisuwa da tarin alkhairi mai yawa ga marubuciya tare da ke Aunty Zee. Allah ya ƙara basira, kuma muna roƙo Allah ya ba mu aron lokaci na sauraron sabon labari." Firdausu Sula Idi Ara cewa ta yi, "Masha Allah, alhamdulillah. A gaskiya na jinjina miki da namijin ƙoƙarin da kike yi domin kawo mana littattafai masu ma'ana, faɗakarwa tare da ilmantarwa. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Mun gode, Allah ya ƙara basira." Sako daga masoyar wannan tasha a kullum, Firdausu Sula Idi Ara Sabuwa daga Saudiya. Maman Aminatu daga Saudiya cewa ta yi, "Masha Allah, godiya muke ƙwarai, Allah ya ƙara basira." Safiya Ismail cewa ta yi, "Nice and lovely story, thanks Aunty Zee." Umma Salma Usman kuwa cewa ta yi, "Masha Allah, muna godiya sosai anti. Babu abin da ya fi burge ni a cikin wannan littafi kamar yadda Ayya da Abba suka riƙe amanar marayan Allah, saɓanin Momi da ta kasa riƙe amanar marayan Allah. A tunaninta shi ɗin ba kowa ba ne, wanda daga ƙarshe ta yi nadama. Tabbas akwai abubuwan koyi sosai da kuma abubuwan da bai kamata mu yi koyi da su ba. Allah ya saka wa marubuciyar wannan littafi da alkhairi. Aunty Zee, muna godiya sosai." Aisha Maina Waziri kuwa cewa ta yi, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira, godiya sosai. Gaskiya wannan labarin yana da faɗakarwa sosai. Allah ya ganar da masu mummunan hali irin na su Ummi." Wannan saƙon kuwa cewa ya yi, "Assalamu alaikum, sunana Huzaifa A. Abdullahi daga Saudiya. Abin da ya fi burge ni shine irin mulkin da Ayya take yi wa ɗanta da surukarta. Da fatan Allah ya yi mana jagora, amin summa amin. Fatan alkhairi ga marubuciyar littafin Girman Kai tare da jinjina ga Aunty Zee mai bamu nishaɗi a koda yaushe. Allah ya yi miki nisan kwana, amin summa amin. Don Allah Aunty Zee, littafin da Hadiza Jinta ke gabatarwa a wannan tashar me yasa ake jinkirta shi? Please, muna jiran a ci gaba, nagode." To Malam Huzaifa, dalilin da yasa ka ji ba a ci gaba da kawo littafin ba, makaranciyar ce ba ta ɗan jin daɗi kwana biyu, amma insha Allahu da zarar komai ya daidaita za ka ji mu ɗauke da ci gaban labarin da take karantawa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan saƙon ya ce, "Assalamu alaikum, sunana Binta Isiyaku, wacce aka fi sani da Anti Baby.
A gaskiya Zainab kina ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Wannan labari ya nuna wulaƙanci ba shi da amfani. Godiya ga marubuciya da Zainab Mai Agogo kakata kuma tsohuwa da ma'aikatan wannan tasha. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara basira. Umaima Tijjani Isaka ta ce, Masha Allah, Antizi mun gode sosai, Allah ya saka da gidan aljanna. Wannan saƙo ya fito daga Umma Atiku inda ta ce, wannan gaskiya ne. Allah ya sa mu dace Antizi, muna godiya sosai fa, Allah ya bar zumunci, ya ƙara basira mai amfani. Kun ji ni shiru Antizi, ba ni da lafiya ne kwana biyu, amma na ji sauƙi sosai. Yanzu na dawo ina jin labari. Allah ya sa mu dace sosai. Ramlat ta yi ƙoƙari fa ita da angonta. To Malama Umma, muna miki addu'ar Allah ya ƙara miki ingantacciyar lafiya kuma Allah ya sa kafara rashin lafiyar da kika yi. Rayyani cewa yayi, Masha Allah. Antizi, ya aka yi ne kika manta baki nemo wa Saif danginsa ba, ko duk sun mace ne? Ai ya kamata a zo da su cikin labarin nan. To Malam Rayyanu, insha Allah za mu miƙa wannan tambaya taka zuwa ga marubuciyar wannan littafi wato Aisha Alto, kuma na tabbatar za ta baka amsar da zaka fahimta. Saratu Shu'aibu cewa ta yi, Masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. Ita kuwa Hafsat Ɗahir cewa ta yi, Masha Allah, nice one, tammat bihamdillah. Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara, amin. Antizi, ke ma fatan alkhairi a gare ki. Gaskiya abin da ya fi burge ni a wannan littafi shine yanda lamari ya canja. Ummi tana tunanin dukiya ta wulaƙanta ɗan gidan marayu, rana tsaka sai Allah ya nuna mata ishara akan dukiyar da take takama da shi. Sadi Beauty cewa ta yi, Masha Allah, mun gode sosai bestinmu. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ta White Blood. Allah ya ƙara basira. Mun ƙaru sosai musamman ta fannin wulaƙanci. In baka san mutum ba, kar ka wulaƙanta shi. Ko da ka san shi ma, wulaƙanci ba abu ba ne mai kyawu, saboda baka san mai taimakon ka ba. Kuma kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Sannan na ƙaru da haƙuri da yin biyayya da iyaye. Ko da ba iyayenka ba ma, haƙuri haɗi da juriya yana da matuƙar amfani. Ko da amfanin bai zo a farko ba, to tabbas zai zo a ƙarshe. Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka ji, amin. Sadiya AU cewa ta yi, Masha Allah, muna godiya sosai, littafi ya yi daɗi, Allah ya ƙara basira. Yohannes Adamu Saudiya cewa ta yi, Salam, masha Allah, muna godiya Antizi, Allah ya ƙara basira. Fatima Zara ta ce, Alhamdulillah, masha Allah. Asma'u daga Saudiya cewa ta yi, Assalamu alaikum, fatan alkhairi Anti Zainab, gaskiya na jinjina wa marubuciya sosai. Wani saƙon ya ce, Masha Allah, godiya mai tarin yawa ga Malama Zainab, Allah ya biya ki ya sa ki faka ɗaukaka, amin. Gaskiya mun ji daɗin labarin nan fiye da tunanin mai tunani, sakallawa hairan, sako daga Ashir Isiyaka. Fatima Habib cewa ta yi, muna godiya sosai. Habiba Mujittaba Saudiya ta ce, Masha Allah, Allah ya sada mu da alkhairi, amin ya rabbi. Gaskiya mun gode sosai Anti Zainab. Wannan saƙon cewa ya yi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, alhamdulillah. Sunana Jannat, mun gode sosai antinmu. Halayen Ayya ya burge ni. Na ji daɗin yadda Ummi ta yi nadama. Allah ya sa mu gane, Allah ya ƙara mana imani da tausayi a cikin zukatanmu, amin. Jinjina gare ki anti da kuma marubuciyar wannan littafi. Allah ya sada mu a cikin wani sabon littafi na gaba, amin, a huta lafiya. Sako daga Kadi. Ramatu Abdullahi cewa ta yi, Assalamu alaikum, masha Allah. A gaskiya wannan littafi ya faɗakar ya kuma nishaɗantar. Dama duniya haka take, abin da yake baka dariya wataran shi zai saka kuka, shi yasa ba kyau ka wulaƙanta ɗan adam. Hajiya Zi, Allah ya saka miki da alkhairi, ina miki kyakkyawar fatan alkhairi daga Maman Jafar Saudiya. Hafsat Iyamu ta ce, Masha Allah, Antizi Allah ya saka miki da alkhairinsa. Annabi ya yi gaskiya da ya ce idan za ka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan, haka kuma in za ka so shi to ka so shi kaɗan. Shi ne abin da ya faru da Saifullahi da kuma Ramlat. Kuma dama idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi to sai ya sanar da shi addininsa. Shi ne ya faru da maman Ramlat. Allah ya sa mu dace anti, muna jiran sabon littafi insha Allah. Aisha Maina cewa ta yi, ato duk wanda ya tuba don wuya ba lada Ummi. Ai wulakanci, cin mutunci da kaskanta ɗan adam babu kyawu, ko da baka san asalin mutum ba. Kunya da nadama shine makomar duk masu hali irin na Ummi. Saif gwarzon namiji, Ramlat Allah ya taimake ki da kika kama aurenki. Alhamdulillah, muna godiya Antizi tare da marubuciya, Allah ya ƙara basira. Hadiza Lawan cewa ta yi, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Jamila Abdullahi cewa ta yi, beautiful, thank you so much, may Allah reward you abundantly, amin.
Wannan saƙon cewa yayi, Allah ya ƙara wa antinmu Zainab lafiya, saƙo daga Farruha ta Saudiya. Alhaji Haruna kuwa cewa yayi, "Thanks Aunty Z, Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Abba is my hero in this episode. Mun gode sosai, Aunty Zainab." Jamila Rabiu ta ce, "Assalamu alaiki ya Aunty Zizi. Gaskiya maman Ramlat bata kyauta ba, saboda ɗan adam ba abin wulakantawa ba ne. Allah ka raba mu da hali irin na uwar Ramlat. Masha Allah, Ramla da Saif, soyayyar ku abin sha'awa ne gaskiya. Allah ya ba mu itasa, amin. Sako daga mai jimirin sauraron ku Jamila Rabiu Musa, Allah ya ƙara ɗaukaka White Blood Multimedia." Sa'adatu Gamba cewa ta yi, "Assalam, muna miki fatan alkhairi anti. A gaskiya wannan littafi na ji daɗinsa sosai, saboda ko ba komai ya nuna mana mu bar wulaƙanta ɗan adam, saboda ba mu san baiwar da Allah ya yi masa ba. Kuma daman duk wanda ka wulaƙanta, to wata rana shine zai taimake ka. A gaskiya sai dai mu ce Allah ya saka miki da alkhairi da ke da wannan marubuciya. Allah ya ƙara muku tsawon rai, ya tsare ku daga sharrin duk wata ƙwayar halitta, amin." Hadiza Muhammad cewa ta yi, "Masha Allah, my sister, mun gode sosai, na ji daɗin labarin, Allah ya bar mana ke my sister Z." Aisha Yahaya ta ce, "Masha Allah, mun gode sosai Aunty Z, Allah ya ƙara basira da hikima." Z Baby cewa ta yi, "Alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan labari. Darasin da na ɗauka a wannan labari shine wulaƙanta mutum bai da daɗi. Amma duk da Ummi ba ta da mutunci, bai kamata a ce Daddy yana wulaƙanta ta ba. Kuma wannan tsohuwar mai ta mai da saki ne da za ta ce a saki Ummi har saki biyu? Gaskiya ta yi hauka da yawa. Idan tana so Ummi ta yi hankali, ai ba ta wannan hanyar ya kamata a ce ta bu ba. Na sani cewa Allah ne ya halatta saki, amma fa kada ku manta shi ne ya haramta shi. Saki ya fi ƙarfin wasa. Mun gode sosai mai Zi, Allah ya ƙara basira." Nafisa Abdu cewa ta yi, "Masha Allah, Anti Zi, barka da karatu lafiya. Allah ya ba mu ikon koyi da alheri." Wannan saƙon ya fito ne daga Aisha Ibrahim Bala, ta ce, "Assalamu alaikum. Gaskiya wannan littafi ya ba da ma'ana. Ba komai ya burge ni ba, sai darasin ciki, domin hakan ya zama izina ga 'yan baya. Saboda ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne, don ba mu san baiwar da Allah ya yi wa wani ba. Allah ya tsare mu da aikin da na sani, amin. Allah ya sa mu amfana, amin." Khadija ta Rasulu cewa ta yi, "Farin ciki da jin daɗi su tabbata ga Anti Zainab. Alhamdulillah, muna godiya marar adadi ga wannan daddaɗan labari mai ma'ana. Allah ya raba mu da son zuciya, ya raba mu da aikin da na sani. Akwai darussa sosai a cikin labarin nan. Girman kai bai yi ba, Allah ma baya tare da mai yinsa. Allah ya kyauta." Safa Abdulaziz ta ce, "Masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan labari sosai saboda tarin darussan da ke cikinsa, shi yasa wulaƙanta ɗan adam ba shi da daɗi, don baka san baiwar da Allah ya yi masa ba. Anti Zee da marubuciya, mun gode sosai. Allah ya ƙara basira, Allah ya sa ku fa haka." Jamila Ali ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Ina miƙa godiya ta musamman ga Anti Zee da kuma marubuciyar wannan littafi. Gaskiya wannan littafin ya yi min daɗi sosai anti. Allah ya bar ƙauna. Anti Zee, thank you so much." Sako daga Ummi Maman Maryam Saudiya. Wannan saƙon ya fito ne daga Amina Usman, inda ta ce, "Assalamu alaikum. Wannan littafin yana faɗakarwa ne akan mutunta ɗan adam. Allah ya sa mu dace, amin. Sister Z, godiya muke, Allah ya ƙara basira, amin." Asma'u Adamu daga Saudiya cewa ta yi, "A gaskiya na koyi darasi na haƙuri a wajen Saif, sai kuma kar mutum ya tsananta ƙiyayya akan koma wane ne, saboda wata rana Allah zai iya juya ƙiyayyan nan ta zama soyayya, kamar yadda ya faru da Saif da kuma Ramla." Wannan saƙon ya fito ne daga Ashfat Umar, Saudi Arabia, inda ya ce, "Gaskiya na ɗauki darasi mai yawa. Muna godiya ga wannan marubuciya da kuma ke da kike karantawa. Allah ya ƙara basira, amin ya rabbi." Hafsat Umar Sadiq cewa ta yi, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi zuwa gare ku marubuciya da Anti Zee. To ƙalubale gare ku iyayen 'ya'ya, ina muku fatan alkhairi sosai da sosai. Anti Zee, muna tare da ke iya wuya. Thank you so much Aunty Zee, Allah ya albarkaci iyali, amin." Wannan saƙon ya fito ne daga Safa Mamar Ramlat daga Saudiya Jidda, inda ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan labari. Ina miƙa godiya ta musamman ga Anti Zee da kuma marubuciyar wannan littafi, Allah ya saka da alkhairi." Zainab Abdulhamid Umar daga Riyadh ta ce, "Gaskiya littafi ya yi daɗi, Allah ya ƙara lafiya da basira, Allah ya sa mu kasance masu riƙon amana." Khadija Zango cewa ta yi, "Masha Allah, alhamdulillah, an ce abin da ya saka ka dariya wata rana zai saka kuka. Allah ya sa mu amfana da abin da ke cikin wannan littafi, amin."
Za mu karkare ne da saƙon Fatahiyya Usman inda ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, fatan alkhairi gare ki Antizi." To iyakacin saƙonin da za mu iya ɗauka kenan a daidai wannan lokaci. Da fatan waɗanda ba su ji saƙonninsu ba za su yi mana afuwa. Masu yi mana fatan alkhairi da addu'o'i kuwa muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci. Da fatan za ku biyo mu domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin da muka tanadar muku, mai ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Zainab Mai Agogo, a madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasit Abdulmumin nake cewa mu huta lafiya.
Saƙonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Dogara da ku da maza ku iske lokacina, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.